La ilaha illallah ta zo a Ƙur'ani ko bata zo ba? Ta zo ta? A wurare nawa ta zo a Ƙur'ani? La ilaha illallahu. Za ku iya bani? La ilaha illa, na'am? Safat, bismillah. Ba a'a, shi ya faɗa ba kai ba, shi. Ai ya riga ya ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Safat aya ta 36 zai zama kenan. Allah ya maka albarka. 36 ko 37? 37 ko? Sai bayan ita akwai wata? Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Zai zama suratul Qital ko suratul Muhammad aya ta 19 zai zama ko? Akwai wata bayan ita? Sai wacce? A la ilaha illallah aka ce. La ilaha illa huwa ai sun kai ya kai guda takwas ko? Ga Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu aya 255, ga Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba aya ta 2 ko a Ali Imrana. Sai kuma akwai wannan sun kai guda takwas, ba su nake magana ba. La ilaha illa anta ma ai akwai ko? Kamar na suratul Anbiya aya ta 87. Akwai la ilaha illa ana ma ai kamar suratul Taha aya ta zai zama 14. So duka waɗannan sun zo, amma la ilaha illallahu shine Safat da kuma suratu Muhammad. La ilaha illallahu wannan kalma ce ta shahada, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Tana da sharaɗi guda bakwai, ba zai irga mun su? Malamai suka ce dogaro da ayoyi da hadisai, duk wanda ya ce la ilaha illallah in bai cika sharaɗi bakwai ɗin nan ba, bata cika ba, bata zama original kalma ba, jabu ce. Na farko, al'ilmul munafi lil jahal. Na biyu, al-yaqinul munafi lil shak. Na uku, al-qabulul munafi lil rad. Na huɗu, al-inqiyadul munafi lil tark. Na biyar, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na shida, as-sidqul munafi lil kadhib. Na bakwai, al-muhabba munafiya li diddiha. Waɗannan su ne conditions guda bakwai, sharuɗa na kalmar shahada. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya mana baiwa da kalmar shahada original. Yayi muke da lokaci?